Aminu Abdulsalam Gwarzo, mai girma shugaban jam'iyyarmu mai albarka Alhaji Umar Haruna Doguwa, mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, tsohon shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, mai girma tsohon ministan ciniki da masana'antu, mai girma mataimakin shugaban majalisar dokoki na jihar Kano, mai girma shugaban masu rinjaye, mai girma bulaliyan majalisar dokokin jihar Kano, mai girma shugaban marasa rinjaye, 'yan uwana 'yan majalisa, al'umma mahalarta wannan taro maza da mata, 'yan jarida, assalamu alaikum. Mai girma gwamna, ba mu da bakin da za mu iya gode maka tun daga shigowar wannan tafiya zuwa yau, yadda ake ta tiri-tiri da mu. Ina so in tabbatar maka cewa majalisa ta za a yi aiki tare, kuma da gaske take ba ɓangaren gwamnati za su yi aiki hannu da hannu da majalisa. Kuma so tabbatar da mai girma gwamna cewa mu da mun shirya tsaf, so muke yi duk awa ɗaya mu ta zama mai amfani ga al'ummar jihar Kano. So ko me mai girma gwamna zai bujiro mana, a shirye muke mu karɓa, a shirye muke kuma ba da izinin aje a ci gaba da yin aikin alheri a jihar Kano. Dama mun san wannan ita ce manufar wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf. Insha Allahu kuma ba za a taɓa samun majalisar dokokin jihar Kano a kawo cikas ko koma baya akan duk wani abu da ya shafi ci gaban wannan jiha tamu mai albarka. Insha Allahu za mu haɗa hannu kuma za mu ba da haɗin kai, za mu rinka cewa approve, approve, pass, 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 pass. Insha Allah har sai an kai jihar Kano gaba. Gaba a madadin 'yan majalisar jihar Kano baki ɗaya mu 40, muna godiya mai girma gwamna kuma masu biyayya. Insha Allahu daga nan zuwa shekara 4 za a yi mamakin jihar Kano ƙarƙashin NNPP kayan marmari jahula. Muna godiya ga mahalarta wannan taro, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya sa wannan gwamnati mu albarka, Allah ya sa wa jihar Kano albarka, Allah ya ba mu zaman lafiya da ci gaban ƙasa da damuna mai albarka. Na gode. A wannan gaba nake so in gode wa 'yan uwa da abokan arziki da iyalai da 'ya'ya waɗanda suka halarci wannan guri domin taya mu murna da kuma taya mu wannan liyafa gagaruma wacce ba a taɓa yin irin ta ba a tarihin wannan jiha da mai girma gwamna ya shirya mana. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar ƙauna, sai a je a ci gaba taya mu da addu'a. Wannan gwamnati da muka shiga, alherin da ake hange a ciki, Allah Ubangiji ya tabbatar mana saboda matsayin annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.